Sanadin Khadija, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin sa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin A Sanadin Khadija, littafi na uku za mu shige. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda shiru yayi ya kasa magana. Da zaran ya ɗago kai ya kalle shi, sai kuma ya yi shiru. Usman ya ce, "Ka yi magana mana doctor, ni ka sa ni cikin ruɗani." Allah sarki, wadda ni ɗin ma a nan aka sani ruɗani. Na ja da baya, na ce bari na je na ɗan sararawa kaina. To na dawo muku da ci gaban ɗan labarin nan, don haka kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na huɗun ma kai na uku da oh a cikin littafi na ukun ma dai kai tsaye. Ka sanar da ni me yake damun matata don na nema mata magani, ba na son ganin ta cikin wannan rashin lafiyar. Dr. Lawal ya nisa ya ce, "A gaskiya dangane da ciwon matarka, ba mu ga wata cuta da za ta haifar mata da wannan ciwon ba, sai dai abin da muka samu wanda ba shi muka yi zato ba. Ya yi matuƙar ɗaure min kai." Ya ɗauko takardar yana dubawa. "Na yi mamaki sosai da na ji wannan cutar wai a jikin matarka yayi a jikin matarka yake." Yayi shiru. Usman takardar hannunsa ya karɓa yana dubawa. Jerin ciwukan da suke jikinta ya fara dubawa. Ba ta da ciwon suga, amma akwai hawan jini, akwai malaria, akwai ulcer. Na ƙarshen ne ya tayarwa da Usman hankali. Ya miƙe yana zare ido ya ce, "Doctor, me hakan yake nufi? Wannan ƙarya ne. Ina matata za ta samu wannan cutar bayan kuma muna da cikakkiyar lafiya? Wannan ba result ɗin matata ba ne, doctor." Dr. Lawal ya ce, "Ka zauna Alhaji, na san dole ne ka yi mamaki, ni kaina na yi matuƙar mamaki hakan, amma sun tabbatar min da cewa result ɗinta ne. Amma yanzu mu je tare da kai, zan ɗibi jinin da kaina mu je ɗakin awon har da kai don ka gani da idonka." Ya miƙe ya wuce. Usman ya kasa tashi daga zaunen da yake, sai da doctor ɗin ya ɗaga shi suka wuce, yana bashi baki yana faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, komai zai zo cikin sauƙi don cutar ba ta yi nisa a jikinta ba. In har za ta kiyaye dokokin da za mu bata, za ta iya rabuwa da ita gaba ɗaya." Usman ya ce, "Kama daina furta hakan, ni matata kalau take." Shiru doctor ya yi. Suka ƙarasa ɗakin, sun samu Hajiya ta zo da Abdul, aka sake ɗiban jinin Lubabatu suka wuce lab tare. Ya kira Khadija suka wuce tare. Aka sake aunawa, ya tabbatar Lubabatu tana ɗauke da cutar HIV. Jikin Usman ne ya soma rawa. Ina Lubabatu za ta samu wannan cutar? Ya ce wa doctor ya auna na Khadija, ita ma aka ɗiba nata. Ita bata san me ke faruwa ba, ita ma aka kawo nata result ɗin, ba ta da cutar komai. Usman ya shiga ruɗani. Ganin ya shiga tashin hankali, doctor ya sa shi ma aka ɗibi jininsa aka auna. Tun kafin a faɗi sakamako, Usman ya san yana ma da ita, don ya yi imanin cewa Lubabatu ba 'yar iska ba ce. To ina za ta samu wannan cutar? Sai idan shi ne ya laƙa mata. Sai dai idan shi ne ya liƙa mata, to shi ma dai bai taɓa neman mata ba. Ya salam. Kuma fa ya riga da ya san Khadija ba Khadija ba ce, tun da gashi an auna ta ba ta da cutar. To ina Lubabatu ta samo wannan cutar? Amsar wannan tambayar ba zai same ta a bakin kowa ba sai Lubabatu. Muryar dokta ce ta dawo da shi hayyacinsa, yana murmushi ya ce, "Ina taya ka murna, baka da wannan cutar a cikin jininka." Usman ya kalle shi da mamaki. Kai ya gyaɗa masa, ya nuna masa result ɗin. Usman ya karɓa yana dubawa, tabbas ba shi da ita. Lallai dole ne Lubabatu ta sanar da shi inda ta samo wannan cutar. Result ɗin Lubabatu ya ɗauka da sauri ya fita. Doctor da Khadija suka bi shi da kallo. Doctor Usman ya bashi tausayi. Lallai dole hankalinsa ya tashi. Allah ma ya tsare shi bai kwasa ba. Ita kuma har yanzu Khadija bata gane ko me akai ake magana akai ba. Gaisuwa da bata gane ko akan me ake maganar ba har yanzu. Allah sarki. Ita je Khadija a haka jiki a sanyaye ta bi bayansa tana sake-sake a ranta, menene dalilin wannan aune-aunen? Usman yana zuwa bai kalli mutanen da suke wajen ba, ya faɗa ɗakin. Ba kowa a cikin ɗakin, domin ɗoyin da yake yi ba za ka iya ɗaukar wasu awanni a ciki ba. Lubabatu idon ta biyu dan ta ki yarda ta yi bacci, kamar daga sama ta ga Usman ya faɗo kamar an jeho shi.
Bata taɓa ganin sa cikin tashin hankali ba. Meye kuma aka yi masa? Yana zuwa ya mika mata takardar hannunsa, sam ya manta ba ta da hannun karɓar tunda an ɗaure ta. Murya a hankali alamar tana jin jiki ta ce, menene yake damuna Usman? Ni na san da kyar idan zan warke wannan ciwon wani mugun Ni ma na san da kyar idan zan warke wannan ciwon. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce ki tabbata ma a haka ban damu ba Lubabatu, yaushe kika zama haka? Me na rage ki da shi? Me kika nema a gidana kika rasa? Idan saboda kuɗi ne, kin san ina da su. Idan kuma dan jaraba ne Lubabatu, ni ma ban kasa ba. Ki tuna fa har neman ki nake yi kina guduna, amma kika iya zuwa wajen wani kika bashi kanki. Lubabatu, kin cuce ni wallahi. Sai ga hawaye shar suna sauka akan idonsa. Lubabatu tace, me kake nufi Usman? Cikin karaji ya ce, kin san komai. Cikin karaji ya ce, kin san komai. Na daina sauraron kisarki, yau sai kin faɗa min wajen wa kike zuwa. Wane ne kika bawa kanki wanda ya fi ni a wajenki? Ki faɗa min. Da ƙarfi ya faɗi hakan, ya duke bakin gadon yana kuka. Lubabatu ta fashe da kuka dan sai yanzu ta gane inda maganarsa ta dosa. Ta ce, haba Usman, me yasa zaka min wannan mummunar zargin? Ko da wasa, ko da kowa ya kira ni ‘yar iska, na san kai ba za ka kira ni da wannan sunan ba, domin ka san halina fiye da kowa, ka san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba. Wallahi Usman, ni ban taɓa ba wa kowa kaina ba. Kare ka yarda da ni, lokacin da ina budurwa ma ban yi iskanci ba. Wallahi Usman, ni ban taɓa ba wa kowa kaina ba. Ka yarda da ni, lokacin ina budurwa ma ban yi iskanci ba, da aure na zan yi gaskiya baka yi min adalci ba wajen furta wannan maganar. Da sauri ya ɗago ya ce, adalci? Ke har kina da bakin furta hakan? Ke ce dai kika yi rashin adalci wa kanki, don haka ki yi kuka da kanki. Cikin karaji ta ce, ya isa haka mana Usman. Zan yi maka karya ne? Na faɗa maka wallahi ni ba 'yar iska ba ce, ka fahimce ni mana. Shi ma cikin faɗa ya ce, ba zan taɓa fahimtar ki ba, kuma ba zan yarda da ke ba. Wannan shaidar kawai ta gamsar da ni. In har ke ɗin baki taɓa ba wa kowa kanki ba, ta yaya aka samu cuta mai karya garkuwar jiki a jikinki? Lubabatu ta waro idanu, murya kasa kasa ta ce, Usman, kana nufin kanjamau? Na shiga uku, HIV a jikina? Murmushin gefen baki yayi ya ce, ƙwarai Lubabatu, idan na yi shaidar ki a da ba zan yi yanzu ba. Idan ma na yi zan karyata kaina tun daga cutar ta bayyana a jikinki. Ya share ragowar hawayen fuskarsa ya ce, ba ni kika cutar ba Lubabatu, kanki kika cuta. Cikin kuka ta ce, ka yarda da ni, wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Takardar ya ɗauka ya juya zai fita, ta kwala masa kira, don Allah ka yakuri, wallahi ban san yanda aka yi hakan ta faru ba. Ko waigenta bai yi ba, da ƙarfi ta kwalla kara ta ce, wayyo na shiga uku na, ta fashe da kuka. Su Hajiya ne da sauran waɗanda suke waje suka yo ɗakin. Kicibis suka yi da Usman yana ƙoƙarin ɓoye ragowar hawayen shi, ya ratsa su ya fita. Khadija za ta shigo ya ja hannunta ta baya. Da sauri ta juyo, Labila ma har ta kai ƙofa ya kwala mata kira. Da sauri ta juya, Labila ma ta kai ƙofa ya kwala mata kira. A tsawace ta waigo ya ce, mu je ki shiga mota. Ba tare da musun komai ba ta wuce. Khadija ta ce, wai me yake faruwa ne Daddy? Duk ka sa ni cikin ruɗani, wannan gwaje-gwajen jinin duk na menene? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ki shige mu je na ce. Murya a sake ta kira Zara'u ta ce, mu je gida. Suka wuce gaba ɗaya, motar Muhammad suka shiga su uku, bayan da shi da direba gaba suka wuce, babu wanda ya sake cewa komai har suka kai gida. Ana tsayar da motar ya ɓalla murfin mota ya yi cikin gida da sauri. Khadija da Labila suka kalli juna cike a sanye, jiki a sanye suka fito zuwa cikin gida. Usman baya falon. Saman kujera suka zube, kowannensu ya buga tagumi. Bangaren su Lubabatu kuwa, ko da su Hajiya suka ga ya wuce, kawai kawai sai suka yi wajen Lubabatu wacce ke ta ihu tana kiran ta shiga uku ta lalace. Hajiya ta ce, me yasa ne kike kiran wannan muguwar kalmar? Idan zafin ciwo ya yi miki yawa, addu'a zaki ba ihu ba. Lubabatu ta girgiza kanta, ta san ba za su taɓa gane bala'in da take ciki ba. Tabbas ba za ta ɗebi ɗayan biyu ba, waɗannan ɓarayin ne suka liƙa mata kanjamau. Sun yi tambayar duniya akan ta faɗa musu, amma banda kuka babu abin da take yi. Suka gaji suka sa mata ido. Hajiya ta fito ta yi.
Hajiya ko fitowa ta yi ta shiga motar da suka zo tare da Abdul, ta ce wa direba ya kai ta gidan Usman. Tunda suka bar asibitin sai sake-sake take yi a ranta har suka kai gidan. Ta fita a motar, Abdul ya bi bayanta, da sallama suka shiga gidan. Ta ce wa Khadija, "Ina baban gida?" Ta ce, "Hawa na huɗu." Hajiya ta juya kai tsaye zuwa ɓangarensa. Ta samu ƙofar a kulle, da ƙarfi ta kwankwasa ƙofar, ta ji shiru. Cikin ɗaga murya ta ce, "Baban gida, ka zo ka buɗe min ƙofar nan ko ranka ya ɓaci." Tsawon mintuna 5 ya zo ya buɗe. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Usman, kuka?" Yau ce rana ta farko da Hajiya ta kira sunansa. Saman kujera ya zauna, ya dafe kansa da yake ji yana sara masa kamar ya dare gida biyu. Jiki a sanye Hajiya ta zauna, ta sassauto da muryarta ta ce, "Menene ya sa ka kuka haka, baban gida? Tunda na ga hawaye a idonka na san abun ba ƙaramin abu ba ne ba. Me ya faru?" Da farko faɗa ta so ta mai, amma yanzu ganin yana kuka duk sai ya ba tausayi. Sake fashewa ya yi da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Hajiya ta ce, "Ka daina wannan kukan, ba shi da amfani. Ka sanar da ni menene yake damunta. Na san duk wannan akan ciwon matarka ne, na san kana son ta, amma haƙuri za ka yi, insha Allahu za ta warke sumul. Ai cuta ba mutuwa ba ce." Usman ya tsagaita da kukansa ya ce, "Hajiya, Lubabatu ta cuce ni, me na rage ta da shi? Dubi gidan nan Hajiya, ke kanki shaida ce, bana tauye wa matana hakkin su. Menene amfanin dukiyar da na tara in har matata za ta nemi abu a wajena ba ta samu ba? Ina ƙoƙarin wajen ganin na sauke dukkan nauyin da suke kaina. Ban rage ta da komai ba ta ɓangaren auratayya, amma Lubabatu sai ta ha'ince ni." Shiru yayi. Hajiya ta ce, "Ha'inta kuma kamar ta me?" Takardar ya ɗauko ya nuna mata, ta karɓa ta duba, sake murzo idanuwanta ta yi don tabbatar da abin da ta gani, ta hau lallami. "Baban gida, a ina Lubabatu ta haɗu da wannan cutar, matar da ko fita ba ta yi? Kar dai kai ne ka sa mata?" Ya ce, "Hajiya kenan, ni kaina da farko na so ɗora wa kaina, amma ta ina, ni da bana neman mata? Sanin kanki ne, ko lokacin da nake saurayi ban saɓa wa Allah ba, sai yanzu da na ajiye ‘'ya'ya." Hajiya ta ce, "Haka ne, na yarda da kai, amma sauran mutane ba za su yarda da kai ba. Za su ce kai ne ka sa mata idan suka yi la'akari da kyawawan ɗabi'unta." Ya ce, "Hajiya, ta ya zan liƙa mata alhalin ni ban da komai? Khadija ma bata da komai." Hajiya ta ce, "Da gaske? To na taya ku murna, ita kuma Allah ya shirye ta. Ni ban ga ta zama ba, dama bana jin daɗin jikina, saboda haka Kano zan koma." Ta miƙe tana mai bashi haƙuri, yayi mata Allah ya kiyaye, ya koma. Ita kuma ta sauko. Khadija tana ganin ta ta miƙe. Hajiya ta ce, "Ni zan koma, Allah ya sauwake." Suka ce amin. Nan ta bar Abdul ta tafi, ta shiga mota, direba ya ja su suka tafi gida Kano can. Wannan kenan. Bayan fitar Hajiya, Khadija ta hau ɓangarenta, ta watsa ruwa, ta yi sallah, ta shirya, ta sauko, ta karɓo su Anwar, ta nuna wa Zara'u wani ɗaki, ta ce ta shiga da kayanta, ta watsa ruwa, ta yi sallah, ta ce to. Bayan ta wuce, Khadija ta ba wa su Anwar abincinsu, ta gama ƙoƙarinsu tun safe rabonta da su, amma sam ba sa kuka. Labila, wacce idanuwanta suka yi zuru-zuru, ta buga tagumi, sai kallon Khadija take yi. Bayan sun gama, Khadija ta cire su a maman, ta kwantar da su a kujera, ta juyo wajen Labila, ta janye mata tagumin da ta yi, ta ɗago ta kalle ta. Khadija ta ce, "Ba na son tagumin nan Nabila, ba shi ne amfani ba." Hawaye ne suka sauko akan kumatun Labila, ta ce, "Ya zan yi sahiba? Sanin kanki ne uwa tana da matuƙar daraja a duniya, duk da ban san daɗin uwata ba saboda ban tashi a hannunta ba. Ko lokacin da ina tare da ita bata wani damu da ni ba, ciwo na ko walwalata. Mahaifina shi yake yin komai, hatta da wanka, shi yasa na fi son sa fiye da ita. Uwa takan shaƙu da yaronta, idan ta ja shi a jikinta tun yana yaro, zai taso da soyayyarta sama da ta mahaifinsa." Ta nisa, sannan ta ci gaba, "Ni ban samu wannan ba, amma dole ina damu da rashin lafiyarta. Khadija, ki ga fa yanda ta koma, ina Jin tausayinta, kada a ce alhaki ne ya dawo kanta abin da ta daɗe tana aikatawa. Khadija ta yi mata kallon rashin fahimta, ta ce, kamar ya alhaki? Ai mun bata da wani mugun halin da zai sa har wani alhaki ya kama ta. Labila ta yi murmushin takaici ta ce, a yanda kike ganin ta ba, na tabbata idan kika san halinta kina ɗaya daga cikin waɗanda za su tofa mata yawu sai tir da halinta. Khadija ta ce, Allah kar ya nuna min wannan bakar ranar. Mahaifiyata ce fa kamar yadda take mahaifiyarki. Labila ta ce, Khadija kenan, ni ma ba a san raina nake yi mata abin da kika ga ina yi mata ba. Ina son mamana, mugun halinta ne kawai abin kyama. Ta murmusa ta ci gaba, ina bakin cikin duk ranar da asirinta ya tono, wallahi ko kare ba zai je inda take ba. Khadija ta ɗaga mata hannu, ya isa haka Labila, kunnuwana sun gaji da sauraron aibata mummum da kike yi. Idan ke ba za ki je inda take ba, ni kuwa zan je. Ki tashi mu haɗa mata abinci. Ba tare da Labila ta ce komai ba ta miƙe. Khadija ta kwala wa Zara'u kira, ta fito da gudu da alamun sallame sallah kawai ta yi. Ta ɗan rage tsawonta, gani ranki ya daɗe, a yi min afuwa, sallah na gama. Khadija ta ce, me ke tsaye Zara'u? Ba musu ta miƙe. Khadija ta ce, ni fa ba dan komai na zo da ke ba, dan kawai ina jin kunyar mai martaba ne ya bani ke na ce a'a. Idan na kira ki, ki daina rugowa dan Allah, kuma ki daina duka min, dan ni da ke fa duk ɗaya ne Zara'u. Zara'u ta ja da baya za ta yi magana. Khadija ta ce, ni fa ba wai shawarar ki nake nema ba, haka nake so. Ta ce, tuba nake ranki ya daɗe, zan yi yanda kika ce. Khadija ta ce, ga su Anwar nan, ki kula da su, bana so na bar su ɗaya, za mu shiga kicin. Ta ce to. Suka wuce tare da Labila. Ta ce, wai tun ɗazun na manta in tambaye ki, waye wannan ɗin? Khadija ta ce, daga Nijar na zo da ita, kuyanga ce, shine mai martaba ya ce ta biyo ni ta rinƙa renon yaran nan. Labila ta ce, ai kuwa ya kyauta, ni kam ina ganin kokarinki kuma kin kasa cewa a ɗauko miki mai reno. Khadija ta ce, to ya zan yi? Ni ban san yanda zan yi na ce a ɗauko min mai reno ba. Sai na ga kamar ni ɗin ban gaza ba a yi tunda ba wani abu nake yi ba. Gyaran ga yaran ba su da kin wuya, ba ruwansu da takura. A rana bai fi su nemi abinci sau biyu ba, kuma kina jin ba sa kuka, to menene abin wahalar? Labila ta ce, babu amfani, duk sanda kika haifi yaro mai kiwuya sai kin ji daban. Khadija ta ce ba wani, ta ce ai sai na ƙaƙaba miki shi. Suka yi dariya, abinci mai sauƙi suka haɗa ganin an kusa la'asar. Sai da aka yi kira Usman ya sauko kasa, har ya yi wanka ya sa shadda, ko kallon ƙofar kicin ɗin bai yi ba duk da yana jin firarsu, ya wuce masallaci. Bayan an gama sallah suka fito ƙofar gidan, ya samu mahaifin Lubabatu da yayanta Auwal, ɗaure fuska yayi kamar wanda bai taɓa dariya ba. Ya karaso ya musu sallama, hannu suka bashi ya gaisa da su. Mahaifin Lubabatu ya ce, wajenka muka zo. Usman ya ce, to mu shiga daga ciki. Ya wuce suka bi bayan shi, falon baki ya kai su suka zauna. Sun kara gaisawa sai kuma shiru ya biyo baya. Mahaifin Lubabatu ya yi gyaran murya ya ce, Usman, ɗazu na samu wani labari, ina can zan zo da likitocin da na kira a turo min akan ciwon mai ɗakinka, sai na samu tana kuka. Na tambaye su ba a sin kukan, suka ce su ma ba su sani ba. Na tambaye ta, ita kuma banda kuka ba ta yi min, ita kuma banda kuka ba ta yin komai. Likitocin sun ce jininta ya hau sosai, don haka akwai matsala idan aka ce za a yi mata aiki. Mamanta ta ce mu zo wajenka ko kai za ka sanar da mu damuwarta domin a san kamun ludayin, don kar a yi aiki a zo a samu matsala. Usman dai shiru ya yi don tun da suka soma magana bai ce komai ba. Ya sake tambayarsa, shiru ya kuma yi. Awwal ya ce, ka faɗa mana Usman, suna nan suna jiran mu fa. Ya ɗago ya ce, ku yi haƙuri, ku je ku tambaye ta, ita za ta faɗa muku. Baban Lubabatu ya ce, kar mu yi haka da kai Usman, da za ta faɗa mana ai da ba mu zo nan ɗin ba. Ka daure ka sanar da mu. Ya ce, shikenan, ina zuwa. Miƙewa ya fita ya shigo gidan ɓangarensa, ya ɗauko takardar ya dawo ya yi sallama, suka amsa masa. Waje ya samu ya zauna, sannan ya mika wa Awwal takardar, ya karɓa ya soma dubawa. Zufa ne ya soma karyo masa, tuni ya cire hular kansa ya miƙe. Alhaji ya ce, menene ya faru Awwal? Kasa magana ya yi, shi ma ya miƙa masa takardar ya karɓa ya karanta, ya ɗago da sauri ya kalli Usman ya ce, Garin ya haka ta faru? Usman ya ce, ni ma shine tambayar da na mata da farko da doctor ya sanar da ni, wallahi ban ɗaura wa kowa laifin ba sai kaina. Duk da na san na kame kaina, amma sanin halinta sai na ɗora wa kaina. Na sa aka auna Khadija, ba ta da ita. Ni ma likita ya ce sai an auna ni, don da fari da ya faɗa min ban yarda ba, na ce result ɗin wata ne dai aka bata. Sai da muka je aka sake ɗiban jininta, sai gashi ya tabbata tana da shi, aka ɗibi nawa ban da komai. Shine nake tambayar ta ta faɗa min a ina ta kamu da wannan cutar, sai ta kama yi min kuka. Raina ne na ji ya ɓace, na baro asibitin. Yana gama rufe bakinsa Alhaji ya hau Taslima ya ce, Allah ya yi maka albarka. Ya miƙe ya ce wa Awwal su tafi. Nan suka bar Usman suka wuce. Suna isa asibitin ya sallami likitocin ya ce su tafi kawai, ya shiga ɗakin da aka kwantar da Lubabatu. Har yanzu kuka take yi, mamanta tana rarrashinta. Tsawa ya daka mata ya ce, za ki mana shiru ko sai na tattaka ki a nan wajen? Mutuniyar banza, ashe haka kike? Me kike ne, me kika nema kika rasa? Ni wannan abun kunya ne za ki ja min idan har wannan labarin ya fito, makiya sun samu abin faɗa. Ya ce wa mom ɗinta, ku tashi mu tafi, sai dai ta kira kwartonta ya zo ya yi jinyarta. Mahaifin Lubabatu masifaffe ne, duk yadda mamanta take neman magana tana duk yadda mamanta take neman magani tana shakarsa sosai. Cikin alamun tausayi ta ce, haba Alhaji, ka kalli halin da take ciki fa, ‘yar mu ce fa. Ya ce, to waye jawo? Ita ta siya da kuɗinta, don haka kaɗan ta gani munafuka, tana da sumi-sumi idan ka ganta kamar wata mutuniyar kirki. Ki ji haushin kanki wallahi. Mom ta ce, wai menene haka Alhaji, yarinyar nan fa yarinyar mu ce. Ai ko hannunka ya yanke ba ka yanka shi kayar ba. Ya ce, ai wannan zancen banza ne, sai dai idan ba ciwon yake ba. Na saka aika yanke min shi, ai mai nawa ko gani bai yi ba. Ta ce, to ni dai gaskiya babu inda zan tafi in bar ƴata. Ya ce, za ki tsaya a nan kenan? Shiru ta ya ce, to sai dai ki tsaya, amma ki sani kar na ga kafar ki ta dawo gidana. Wa ya sani ma ko har da ke kina da kanjamau. Wai tashin hankali, tunda take mahaifin Lubabatu bai taɓa gaya mata magana ido cikin ido irin yau, kuma bokanta ya ce duk ranar da suka yi musu irin haka to gaba ɗaya aikin da yake jikinsa zai warware. Ta ce, ni nake da kanjamau Alhaji? Ya ce, eh, ko na yi karya ne? Ai duk halinki ne wannan shaidaniyar ta kwaso. Ke ki je ma na sake ki saki uku. Abu kamar almara. Ya sa kai ya fita, Auwalu ya bi shi a baya yana waigenta da sauri ya karasa yana buɗe masa mota ya shiga. Sauran 'yan gidansu da suke waje ba su san wainar da ake toyawa ba, don tun da suka zo suka yi zazzaune waje don ɗoyin ya dame su sosai. Dama cikinsu babu mai shiri da ita, ko ga maciji ba sa yi, barin ma lokacin da ta auri Usman har wani buɗar hanta take yi ita a dole ta auri mai kuɗi. Suka miƙe suka shiga mota suka kama hanyar Lagos. Wannan kenan, Allah sarki, rayuwa kenan. Rayuwa fa kenan. In yau kai ne, gobe ba kai ba. Bari ina so in ɗan huta a nan, in sararawa kaina ko da kaɗan ne. Akwai wani labari ma da nake so na ɗan baku. Wani abu ne da ya faru a zahiri, zan baku labarinsa. Amma ku bari sai na dawo. Mummunan labari ne, amma kuma zan baku shi don saboda ya zama izina a gare ku. Yanzu dai bari na ɗan huta, zan kawo muku labarin in na zo ci gaba da labarin namu. Barkanmu da dawowa. To, ban manta ba fa da alkawarin da na muku. Mummunan labari ne, amma kuma fa yana ɗauke da faɗakarwa. Bari in ɗan baku labarin. Ni ma fa laɓewa ne nake jin wata tana ba da labarin. Tana ba da labarin ne dai kamar haka. Ku ji fa kamar ni nake baku. Kamar ita nake so dai na baku. Da ni zan baku labarin, amma kamar ita lokacin da nake ji take faɗa. Ina da wata ‘yar uwa da ta yi aure. To tana da kishiya sosai, na san uwar gidan bala'i ne da ita. Ba ta ganin girman iyayen mijin. A taƙaice dai komai ko mijin ba ta ɗauke shi a bakin komai ba. To sanda ya auri ‘yar uwar tawa, da a gidan mahaifinsa yake, sai ya yi gininsa don ya tare. To kun san uwar gidan tana yin ‘yan binne-binne don kar a yi aure.
Ni kuma a lokacin da aka ce uwar gidan ta zaɓi ɗaki, sai ta zaɓi na ƙwarya, aka ce to ‘yar uwar tawa ta zauna a na fari. Da na ga rawar kan nata ya yi yawa, na ce ‘yar uwata ba za ta zauna ba, sai dai wancan ɗin da take so, ashe ta san mugun abin da ta yi. Bayan bikin wasu watanni suka shuɗe, sai ta yi faɗa da mijin. Dama na faɗa muku zaman haƙuri yake yi da ita. Na je garin a lokacin na samu ta haihu, abin bai zo da rai ba. A lokacin duk kalau suke da ‘yar uwata. Bayan lokacin sai ‘yar uwata ta samu ciki, cikin yana wata 3, uwar gidan ta yi faɗa da mijin har ya kai ga ya sake ta. Dama kuma igiya ɗaya ne ya rage mata, shine ta ce tun da har ya sake ta, ya kwana da sanin ba shi ba kara zama da wata matar. Shi kuma da shi da aure sai dai a lahira idan ana yi. Ya ce ya ji, ai Allah ya fita, ta je ta yi duk abin da za ta yi. Bayan barinta gidan da waɗansu watanni sai ‘yar uwata ta samu rashin, sai ta ‘yar uwata ta soma rashin lafiya. Ta kumbure suntum, aka yi ta yawon asibiti, abu dai har abu dai yake sauƙi, har ana ta sai da kayan ɗakinta ana mata magani, tun da mijin bai da hali, ciwo ya ki cin ya ciwo sai cin kuɗi yake yi. Har ta haifu lafiya, har ta haifu tana kwance a ba lafiya. A taƙaice dai har aka maida ita gidan iyayenta. Ba ta daɗe ba ta ce gagarin nan mutuwar ta kamar me ya so samun raina. Lokacin da take ba da labarin haka take faɗa, ya so sa mata ranta sosai sosai. Bayan kwana 2 yaron da ta haifa shi ma sai ya bita. Allah sarki. Bayan an yi zaman makoki an gama, miji kan bai sake marmarin kara aure ba sai da aka kwashi shekara da wasu watanni ya zo ya yi aure. Suna zaman su lafiya, matar ta samu ciki, sai ga ciwon marigayiya ya bayyana a jikinta, kamar dai yadda ita ma ta sha wahalar har ta haihu aka mai da ita gidansu. Shine aka kira mai magani. Kawuna ne da ya je gidan, yana shiga ɗakin ya ce ba su ga hayaki na fita ta kasan kujera ba? Suka ce ba su ga komai ba. Ya sa aka ɗauki kujerar, ya ce a bashi magini, aka bashi, ya fasa wajen, ya fasa simintin da ke wajen, sai da ya gina mai zurfi, ya tona rami mai zurfi, sai ga tarkacen kaya, layu, gashin kai, warin takalmin yar uwata da ɗan kwalinta na atamfa mai golden da wani zaninta na Ingila da likafani da dai sauran tarkace. Ya ciro su, sannan ya ce a dole a bata maganin don aikin ya shiga cikinta. Aka soma karɓar mata rubutu. Tun yaron yana jinjiri bata koma gidan mijinta ba har ta yaye yaron. Bata jima da komawa ba sai ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya bayan mangariba aka kira ni aka sanar da ni bayan la'asar ta koma ga mahaliccinta. Ina zaki da mu duniya, menene ribar mace idan ta cutar da ‘yar uwarta? Shin ba ta tunanin ranar da za ta je ga mahaliccinta? Me yasa mata ba ku da hankali ne? Kawai bakin kishi da bakin halinku. Kuma ba komai ne yake jawo wannan abin ba wallahi sai rashin tarbiyya. Ina da yaƙinin 9 bisa 10 waɗanda suke neman maganin jahili ne, wallahi jahilai ne. 9 cikin 10 masu neman magungunan nan jahilai ne, ba su da ilimi. Kai namiji uba, ana so ka sama wa 'ya'yanka uwa ta gari wacce ta fito gidan mutunci, 'yar da ta san ya kamata. Mai ilimi wallahi da jahili ba sa taɓa zama ɗaya. Kai da ka ga wani aikin ka san masani ba zai taɓa iya aikata shi ba. Barna da rashin tausayi da kuma zalunci duka aikin jahili ne, shine kawai zai iya yi wallahi. A zancen fa da nake muku, ita kan ta je ta yi aurenta a wani wajen, yanzu haifuwanta biyu, amma saboda zalunci ta hana tsohon mijinta shi ya zauna da tashi matar. Dama an tura dakaran kwana, kun san idan ajali ya zo ko babu ciwo ma sai an je. A lokacin ta ɗaura da faɗin, ina baran addu'ar ku, ku ce Allah ya tona wannan matar asiri, idan tana da rabon shiruwa Allah ya shiryar da ita, idan ko ba ta da rabon shiruwa Allah ka sani ka gaggauta nuna mata abin da ta aikata tun a duniya, da ita da duk wasu matan masu hali irin nata. Allah ya wulaƙanta su kamar yadda suke yi wa ‘'yan uwansu mata waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Allah ya kare mu da mu da zuri'armu daga sharrin waɗannan matan. Amin summa amin. Ku ji dai.
Allah dai shi kyauta. Kuma je dai cikin labarin kawai don jin yadda za ta kaya. Kuma je zuwa. Mahaifiyar Lubabatu hannu ta ɗaura a kai ta fashe da matsanancin kuka ta ce, ni ka saka? Wallahi ban saku ba, sai na yi maganin ka, macuci azzalumi, sai na ga ƙarshen ka, da kai da duk mai baka shawara. Ihu ta sake ta soma tikar rawa tana cewa ya sake ni, bai sake ni ba, ya sake ni, kai bai saku ba wallahi. Ta cire mayafinta ta wurgar, ta cire ɗan kwalinta, ta cire ɗan kwalin kanta, ta watsa gashin kanta. Waje ta sheka da gudu. Lubabatu ashe ta suma saboda tashin hankali. Tana fita ta tasan makofar asibitin da gudun tsiya. Mutane ne suka fito, mutanen da suka ga fitowarta suka yi ihu, aka yi tara tara aka kama ta. Ta ce, ku sake ni in kashe shi, ku sake ni, kuna jifa wai ya sake ni, wallahi ban saku ba, dole ya zauna da ni. Sai kuma ta fashe da kuka tana, na cutar da rayuwarsa, na bashi jinin haila na ya ci a cikin abinci, ya sha fitsari na, kuma ya ce zai sake ni, wallahi bai sake ni ba, wallahi ban isa ba, wallahi sai ya mai da ni, ban saku ba, ban saku ba. Ta kuma shekewa da dariya ta ce, don ubanku ku sake ni ko in kashe ku ɗaya bayan ɗaya, ina kallon ku, duk wanda ya kalle ni sai ya mutu. Sai kuma ta soma gurnani tana turjewa, sai da aka yi mata allura wani ɗaki aka kai ta aka ɗaure ta da sarka. Allah sarki, oho. Lubabatu babu wanda ya sake bi ta kanta, don yanzu ko irin masu zama a harabar wajen dan shan iska sun daina saboda ɗoyi. Suwaiba ce ta turo ƙofar ɗakin, hannunta yana naɗe da hancinta. Ta karaso bakin gadon ta samu Lubabatu ba ta motsi. Ta kulla kwara da gudu ta fito zuwa ofis ɗin Lawal mijinta, ta faɗa ciki yana rawa, yana ganin ta ya miƙe ya ce, lafiya Subi, me yake faruwa nan? Cikin muryar kuka ta ce, na je ɗakin da aka kwantar da Anti Luba ne na samu ba ta motsi. Bata gama rufe bakinta ba ya ja abin awu da sauri ya fita, ta bi bayan shi har tana haɗawa da gudu-gudu. Yana zuwa ya taɓa zuciyarta ya ji tana bugawa, su ma ne ta yi ruwa ya ɗebo ya soma shafa mata, take ta kosakko da ajiyar zuciya. Ta buɗe idonta tana kallon su sannu a hankali ta tuno da abin da ya faru, sai ta sake fashewa da kuka. Suwaiba ta ce, anti dan Allah ki daina kukan nan. Lubabatu ko sauraron ta bata yi ba, ta ci gaba da kukanta. Ganin hakan yasa Lawal ya yi mata allurar bacci don ta samu nutsuwa. Sai da bacci ya ɗauke ta suka fita ɗakin Suwaiba, sai da ta yi amai don ba ƙaramin dauriya take yi ba, saboda tana ganin mutum, tana kallon mutuncin Lubi, ba ta jin za ta kyamace ta ko da kuwa kowa ma ya guje ta. Bayan Usman ya koma cikin ɗakinsa bai sake saukowa ba, su Khadija sun gama komai sun zuba na asibiti da wanda za su ci tare da suka ci nasu, don ƙofar ɗakin Usman a rufe take. Ana kiran magariba Usman ya sauko, Khadija ta miƙe da sauri ta ce, Dadi, mun gama shiryawa, kai muke jira mu tafi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, zuwa ina? Ta ce, ya haka? Asibiti mana, dama ba don mu yi abinci kace mu dawo gidan ba. Ya ce haka nai da ke? Kai ta girgiza ta ce, amma ba sai ka yi da ni ba, na san abin da ya dace. Ya ce, to ba za ku ba. Ya ci gaba da tafiyarsa. Ta sha gabansa da sauri ta ce, Dadi, wajen mun fa za mu je, ba wani gurin ba. Ya kalle ta kasa kasa ya ce, na fi ki sanin hakan, kuma na ce ba za ki ba, sai ki faɗa min menene alakar ki da ita. Khadija ta ruɗe da jin furucinsa, ta juyo da kallonta wajen Labila, su take kallo. Khadija ta ce, please baban Anwar, ba jimawa za mu yi ba, ka yi haƙuri, idan ba za ka je ba mu ka bar mu mu tafi. Tsuke fuska yayi ya ce, wai ke yaushe na fara wasa da ke da har ina cewa ba za ku ba kina ci gaba da musu da ni? Ina dai na fi ki kusanci da ita dan matata ce. To kuma ni ne na ce ba za ki ba, kar ki sake ki yi min musu, kawai ki yi abin da na ce in dai ba so kike ki ga ɓacin raina ba. Yana kaiwa ƙarshen maganar ya wuce a barsa, baki sake ta bi shi da kallo, sai da ya wuce ta juyo jiki ba kwari ta dawo wajen Labila. Ga mamakinta murmushi ta gani a fuskar Labila, saɓanin ta ga damuwa. Ta ce, sahiba, lafiyarki kuwa? A hana mu zuwa wajen mum kuma ki yi murmushi? Ta ce, to me zan yi sahiba? Ai kuwa ai kowa ya siya rariya dole ta zubar da ruwa. Ta yu ta sanadin hakan mum ta ga ishara, ta tuba ta daina abin da take yi. A koyaushe Khadija tana nuna wa Kamar bata san komai game da halin Lubabatu ba, a ganinta cin fuska ne ta sanar da Labila, ita ma ta san halin mahaifiyarta. Ta ce, "Ke dai kawai ki ce ba kya son ran mahaifiyarki ya ɓaci, yanzu ya zamu yi?" Amin ta ce, "Ke dai kawai ki ce ba kya son ran mahaifinki ya ɓaci, yanzu ya zamu yi?" Labila ta ce, "Me fa, kawai tunda ya ce ba za mu ba, mu hakura zuwa gobe tayu ya huce, don ina jin akwai abin da aka yi masa a asibitin nan." Khadija ta ce, "Kowa ma ya masa ai tsakaninsu ne, bai dace ya fushe wa mom ba. Yanzu to waye zai kwana a wajenta?" Labila ta ce, "Ai Hajiya ta zo, na san ko da Alhaji ya koma da kyar idan za ta koma sai ta ga yadda jikin ya yi kwana 2. Mu je mu yi sallah kin ji?" Kai tsaye ɓangaren Khadija suka nufa don gabatar da sallar magariba. Allah sarki. Wannan kenan. Usman ranar shi kaɗai ya kwana, ita ma Khadija kin zuwa ta yi, wai ita a dole ta yi fushi, shi ma damuwar da yake ciki baya soma ta zo kusa da shi. Bayan kwana 2 Dr. Lawal ya kira shi a waya ya ba shi haƙuri akan ya dawo, kurajen Lubabatu sun sake yin ruwa kuma tsutsotsin yanzu sun sake linƙawa. Waɗannan masu bakaken kai ne ruwan jikinta za su rinƙa tsotsa, warinta ya sake linkuwa tun sanda allura ta sake ta sake ta take ta ihu duk ta ruɗe asibitin, kuma an wanke mata ciwon amma sam ba wani haske, kamar ma an sake karo ciwon ne sai suma take yi. Tun jiya ake ta yi mata allurar bacci. Usman ya ce, "To ni me zan yi mata doctor? Da zaran na ganta na sake ɓaci zai yi. Ka taimaka, duk taimakon da ya dace ka yi mata, ka yi mata. Ni zan biya kuɗin amma ba na buƙatar ganinta." Doctor ya shiru, daga bisani ya ce, "Gaskiya iya taimakon da za mu yi mata mun yi, abin ya ci tura. Yanzu kam aikin ƙarshe dole a yanke mata kafa in har ciwon nan ya ci gaba da cinta." Usman ya nisa ya ce, "Shikenan, sai na zo." Saukowa ya yi daga sama ya samu su Khadija zaune sun yi shiru, ya wuce abin shi, ko kallon su bai yi ba. Wayar Khadija ce ta hau ruri ta ɗauko, yayansu ta gani, cikin fara'a ta ɗauka ta kara a kunnenta tare da sallama. Ɗaya ɓangaren aka saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Ina wuni maman Anwar?" Ta ce, "Lafiya kalau yayansu, ya Nijar?" Ya ce, "Ga ta nan dai, wallahi gaba ɗaya hankalina ya dawo wajen mahaifina. Ina son zuwa na gan shi please idan babu damuwa." Shiru Khadija ta yi, ya katse ma shirin ya ce, "Please, ina cikin wani hali, kar ki ce a'a, yana da muhimmanci a rayuwata." Khadija ta nisa ta ce, "Ban ki ta taka ba, amma fa gidan ba lafiya, tun ranar da na dawo na samu an kwantar da mum a asibiti." Ya ce, "Ni ba ni da matsala da ita, kawai dai ki ce min kawai na zo." Khadija ta ce, "Shikenan, sai ka zo, idan ka sauka ka kira ni sai na turo a ɗauko ka." Ya ce, "Yauwa, na gode." Lubabatu kam ta sake kwantsamewa ganin kowa ya janye mata. Karyarta ta kusan karewa, ta yanke shawarar dole ta ga Sajida da Suwaiba ta zo ganinta, ta ce ta ara mata wayarta ta kira Labila, ta ce ta ɗauko mata wayarta. Labila ta ce, "Ki yi haƙuri mom, daddy ya ce ba za mu zo hospital ɗin ba." Lubabatu ta ce, "Shikenan, ki ɗauko wayata ki ba wa direba sai ya kawo min." Ta ce to. Ta ɗauko ta samu Muhammad ta bashi, ta ce ya kai wa mom hospital. Ya karɓa ya tafi. Bakin ƙofa suka haɗu da Usman, shi kuwa zai fito daga asibitin, bai ko kalle shi ba ya wuce, shi kuma sai ya ɗauka bai gan shi ba ne ya wuce ɗakin. Sam ya kasa ko haɗiye yawu, sai da ya matsa, sai da ya mata ya jiki ya bata wayar ya juya ya fita. Ta ce wa Suwaiba ta warware mata hannunta ɗaya. Ta warware mata ta kunna wayar, ta warware mata hannun sannan ta kunna wayar. Low ba 3% ne kawai. Lambar Sajida ta kamo ta kira, sai da ta katse ba a ɗaga ba, ta sake kira sannan aka ɗauka. "Hello," ta ce, "Sajida kina ina?" Ta ce, "Ayya ƙawata, bana gari wallahi, kin san ina shirye-shiryen yin birthday na Dubai. Ina shirye-shiryen yin birthday na a Dubai, shine nake shirya wajen da zamu yi da komai da zamu buƙata. Ƙawata, za mu hole fa, don haka ki san yadda za ki yi ki tambayi sarkin ikonki, don wata ɗaya za mu yi a nan. Na ga kamar tsoron shi kike yi." Lubabatu hawayen takaici ne suka zubo mata. Ga kuɗi ga lokaci, amma babu abin takamar, wato lafiya. Komai kuɗinka, komai mulkinka, idan baka da ita sai kaga kuɗin tamkar ma ba su da wasu amfani. Sun daɗe suna alwashin wannan birthday ɗin, ashe ba da ita za a yi sa ba Sai ta fashe da kuka. Sajida ta ce, "Na shiga uku, menene yasa kike kuka ƙawata? Ko dai akwai matsala ne?" Lubabatu ta ce, "Babba ma kuwa, dan Allah ki taimaka ki dawo yau ki same ni, ina hospital. Sajida, ina neman taimakon ki, komai ya lalace, kowa ya guje ni har da 'yata, mijina ya hana ta zuwa gurin da nake. Ina son taimakon ki ko dan na rama cin mutuncin da aka min." Sajida ta ce, "Shikenan, zaki ganni kuwa, sai na zo." Ta kashe wayar. Sam Lubabatu ta manta Suwaiba tana ɗakin, amma Suwaiba bata gano inda maganar Lubi ta nufa ba. Ranar Sajida ta baro Dubai, amma ko da jirgin su ya sauka maraice yayi, shine ta yanke shawarar ta bari sai washe gari. Washe gari ƙarfe 9 ta shirya ta isa asibitin. Wayar Lubabatu ta kira, ta yi mata kwatancen inda za ta same ta. Tunda ta tunkari wajen, ta daɗa ta naɗe hancinta a ranta tana, "Menene yake ɗoyi haka? Ko dai ma wane ne ya mutu ba a sani ba." Tana tura ƙofar ɗakin ta ga Lubabatu sai kuka suke sai amin. Tana tura ƙofar ɗakin ta ga Lubabatu sai kuda suke binta. Sajida ta kwalalo ido ta ce, "Lubi, ke ce kuwa?" Ta kalle kanta ta ce, "Ni ce Sajida, karaso mana." Allah sarki, rayuwa kenan, za ta karaso ko ba za ta karaso ba, ya za ta kaye a tsakaninsu? Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na nawa ne? Na huɗu. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaban kawai.